Wanda Allah ya arzita mu da su, muna roƙo bayan wannan daura Allah ya sa sahibul ma'ali ya ƙara karɓa ma Niger da zuwa, saboda shi sayyidana bai daga cikin waɗanda ma aka yi ikhtilafi cikinsu. Shi habibul jami' ne, kowa yana son shi, kowa kuma yana jin daɗin abin da yake kaddama ma al'umma. Don haka Allah ya saka musu da alkhairi. Lokutansu sun yi yawa, amma tare da haka dai ya matse saboda soyayya shiga wannan ƙasa mai albarka da mutanenta, ya samu ya zo mamu. To ko da wani lokaci ya sauƙaƙa kuma, muna fatan Allah ya sa a ƙara matsa lokacin nan don a ƙarar da mu gaba ɗaya. Allah ya saka da alkhairi. Babban malaminmu wanda ya riga ya gabata ya yi tanawul na matsaloli daban-daban. In aka ce ulumul Qur'an, wanda ina tsammani ga yadda na ji malamin ya ciku da ulumul Qur'an, wannan shi yasa ya ɗauko ababe da yawa ya taƙaice maku su cikin alfazu wanda suke ‘yan kaɗan, wanda abubuwa ne inda zama za a yi a yi sharhi wanda yake na gaba ɗaya, wallahi ina ga watanni ko shekaru za a yi ana yi, amma ya iya taƙaice maku su a wani ɗan lokaci kaɗan. Ya yi magana akan alwaqf wal ibtida. Mafiya yawan masu karatu ba su san mahimmanci alwaqf wal ibtida ba. Ina za ka tsaya, ina za ka fara? In baka san ina za ka tsaya, ina za ka fara ba, to wani lokaci za ka faɗi magana ta zo da ɓarna. Cikin Alƙur'ani ne? Na'am, cikin Alƙur'ani ne. Lokacin da Allah Maɗaukakin sarki zai ce: قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا. Ina maku wa'azi da abu guda, ku tashi ga Allah, in za ku tashi ku tashi ko biyu, a ɗaya ɗaya ko biyu biyu, thumma tatafakkaru, sannan ku tsaya ku yi tunani. Dole ka tsaya nan. Amma na za ka ce thumma tatafakkaru ma bi sahibikum min jinna, sannan ku yi tunanin abin da ke ga annabi na hauka, kaga ka zo da ɓanna ko? Lokacin da Allah zai ce fala yahzunka qawluhum, kaf faɗansu ya ɓata maka dare, dole ka tsaya nan. Dan in ka ce fala yahzunka qawluhum inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, kenan kamar su ne suka ce inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Shi kuma wannan fala yahzunka qawluhum, Allah ke ce ma annabi ka abin da suke faɗa ya ɓata maka dare, sai ka yi shiru nan. Sannan sai Allah ya fara magana ya ce inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Amma da zaka hada kenan kamar qauluhum, su kafiran su ne ke cewa inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Wannan babi ne wanda yake mai muhimmancin gaske. Malam yayi magana akan babi na ishtirak. Ishtirak mas'ala ce, mafiya yawan mas'alolin da malam yayi magana kansu mas'aloli na usulul fiqh. Shi ma sai an koyi ta ina za a samu mafita. Akwai lafzi na al'ain, ain mai gani, akwai ain harafi, akwai ain zinariya, akwai ain ruwa. Shin za a iya ɗaukar su gaba ɗaya a aiki da su a wuri guda? Wasu malamai suka ce haka. In aka ce akhadha al-lususu aina zaidin, yana yiwuwa sun fidda mashi ido, sun yanke ruwan shi, sun sace masa zinariya. Wannan suka ce kawai wannan cikin hankula yake, amma ba abu ba ne wanda za a iya fahimtar shi. Malam yayi magana akan haqiqa wal majaz cikin Alqur'ani mai girma. Wannan Muhammad al-Amin ash-Shanqiti yana da littafi Man'ul Majaz. Majaz shine akwai al-majaz bil hazfi bil tahdid. Barna a cikin aqida ta cika zuwa wajen al-majaz bil hazfi. Lokacin da zaka cewa jaa rabbuka wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa, al-majaz bil hazfi sai ce maka a jaa amru rabbika, sai su ce kenan Allah bai zo ba. To wannan in ka kalli wannan khilaf da aka yi, khilaf ne lafzi, saboda mai khilaf ya zama lafzi. Yanzu Muhammad al-Amin ash-Shanqiti wanda ya ɗauki nauyin cewa babu majazi cikin Alqur'ani, zaka ga in ya zo nan waja'a amru rabbika was'alil qaryata allati kunna fiha, sai ce uslubi ne arabi. Menene uslubi arabi? Wa ma yali al-mudafa ya'ti khalafan anhu fil i'rab idha ma hudhifa. Duk abin da ke biyo mu mudafun, ay mudafun Ana shafe shi sai a bar mudafun ilaihi ya zama wajen shi. Was'alil qarya ay was'al ahlal qarya, sai ya ce maka uslubun arabiyyun kawai, ba wani majaz. To su sun ce majaz ne bil hazfi, me suke nufi? Akwai kalima wadda aka shafe. Kai ma Malam Muhammad al-Amin Shanqiti ka ce akwai kalima wadda aka hazafe, kenan a ce majaz din ne shi da aka yi saɓani a cikin shi. An gane ko? Kenan wannan shi ma sai ya tabbatar da shi kuma ta wannan hanya. To duk wata banna wadda ke shiga cikin aqida tana shiga ne ta ɓangaren majaz. An gane. Malam yayi magana akan al-umum wal khusus. Al-imam al-Qarafi yana da littafi ana ce mai al-Iqd al-Manzum fil khusus wal umum. Ya kawo ta'arifi ma wanda ya ce ya rinka tambayan mutane wajen shekaru masu tsawo na yaji ta'arifi na abin da ake ce ma al-majaz, amma bai samu wanda ya warakar da shi ba. Wannan littafi shine ƙarshe wajen magana akan al'umum wal khusus, suna da muhimmancin gaske. Dan yanzu ababe da muke samun kanmu cikin na barna a cikin nusus bai kai nasi wanda ya haɗe ba, ko kuma nasi wanda ya keɓantu ka labta shi ga jama'a gaba ɗaya, ko wanda ya haɗe ka keɓantar da shi, ana nufin waɗansu mutane ka sa waɗansu mutane ciki. To sanin al'am albaqi ala umumihi, haɗarin da ke da wannan kalima cewa suka yi ma min amin illa wa qad khussa, wai ba wani umumi lafzi wanda zai zo ya haɗa kowa da kowa sai ka samu an mai taksisi. Suka ce ai wannan ka'idan ma kanta ita ma an mata khususi takhsis, saboda in ka ce wallahu bi kulli shay'in alim, kaga in ka ce Allahu khaliqu kulli shay, sai su ce wa khassal aqlu nafsahu, Allah shi ya halicci komi. Sai su ce ai hankali yana nuna maka ba shi ya halicci kanshi ba. Kaga wallahu bi kulli shay'in alim am ne, amma an shige shi an hidda Allah madaukakin sarki. Wa wallahu Allahu khaliqu kulli shay. Sai a zo wajen abin da ya shafi wannan ƙa'ida, suka ce ita ma an hassashe ta, saboda ai wallahu bi kulli shay'in alim, wannan ƙa'ida ta roshe wannan khususi takhsis bai shigarta. To wannan babi ne shi ma wanda yake mai fa'ida wadda take mai girma. Sannan malam yayi maganganu akan abubuwa da yawa, haƙiƙa yayi magana akan alwaslu wal faslu, wanda shi ma babi ne a wajen ɓangaren balaga, wanda in ba a kula da shi ba shi ma yana zuwa da ɓanna. Yanzu wa ila laqul ladina amanu qalu amanna wa idha khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un Allahu yastahzi'u bihim. Nan da ya ce innama nahnu mustahzi'un, da zai ce wallahu yastahzi'u bihim, da ya nuna lokacin da kafirai ke wannan istihza'in, to a wannan ne Allah ke musu istihza'i. Amma da ya shafe wawu sai ya ce Allahu yastahzi'u bihim, ai ba wai lokacin da suke ba mu'minai istihza'i ba, a kowane lokaci Allahu yastahzi'u bihim. Wannan alwaslu wal faslu yana hana ka ɗauki ma'ana ka ba da ta ba inda ake buƙata ba. Sha'irul arabi yana cewa wa tadhunnu lay Salma annani abghi biha badalan araha fi dhalali tahimu. Wai Salma tana tsammanin ina neman mata wani musanya, sai ya ce araha fi dhalali tahimu. Da ya ce wa araha, da wannan ya zamo min maznunati Salma. Wannan magana ce, wannan kuma magana ta ce. To don haka yayi magana akan at-taqyid, in kana son ka ji karanta faɗan Allah Tabaraka wa ta'ala yusikumullahu fi auladikum, katar da yusi biha audain, tusuna biha audain, yusina biha audain, duk ana shiru shiru shiru. Amma da Allah ya zo sai ya ce ghayra mudar, ba mai cutarwa ba. Wannan ghayra mudar din shi ake ce ma at-taqyid. An gane ko? Duk wannan da aka yi shiru ɗin nan, yusi biha audain aka yi shiru, to a nan hukuncin yake shine hamlul mutlaq alal muqayyad. Wannan wajibi ne wanda yake usuli. In nace rajulun, wannan mutlaq ne. Kullu rajulun, wannan am ne. Menene bambancin su? Ya ruɗa malaman usulul fiqh fa, har suka kai suka kawo bambanci tsakanin su cewa al'amu shi am umumuhu shumuliyun, umum nasu yana hada komai. Al-khassu wa al-mutlaq umumuhu badaliyun. Yanzu nan in na baka kuɗi mutum 100 na cikin wannan abin, jikka 100 ne, na ce a'a tsi kulla man fil masjid, su kuma su 100 ne, to.
To sai ka ba su jikka ɗaya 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 ɗaya. Amma in na ce a'ati rajulan fil masjidi, in ka ɗauko jikka 100 nan ka ba mutum guda, shikenan. Kun gane bambanci tsakaninsu? Wannan dole ka raba, wannan kuma a'ati rajulan, Zaid rajul ne, in ba Zaidu Amru rajul ne, in ba Amru Bakru, hakaza. An gane wannan shi ma babi ne wanda ya kamata a ce an ba shi kula da kyau. To wannan ababe wanda malam ya yi magana akan su kenan, kuma malam ya yi magana akan an-nasakh. Shi ma nasakh abu ne wanda yake an yi magana akan naskhul hadisi. Wannan mas'ala ce ita ma akwai abubuwa da yawa ciki. Wasu suka ce bayan da za a yi hadisi yayi nasakh din aya, bal malamai sun tabbatar da haka, saboda Allah madaukakin sarki lokacin da yayi magana akan aya ta abin nan, ta mirath, walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwaja, la kutiba alaykum idha hadara ahadakum al-maut in taraka khayran lil wasiyatu lil walidayni. Kenan walidan suna ɗaya daga cikin mutane guda shida ba a raba hana su mirathi gaba ɗaya. Alwasiyatu lil walidaini, kenan a masu wasiya. To annabi sai zo ce inna Allaha a'ata kulli dhi haqqin haqqa fala wasiyata lil warith. Kenan suka ce wannan ta shafe wannan. Wasu malaman irin su Ibn Taymiyyah suka ce a'a, ba shafe ta yi ba, ta nuna maka ayatul mirath, ayatul mirath ta shafe ayata alwasiyatu lil walidain. To in ka kalli ayatul mirath ba za ka ga inda aka ce ka a ba mahaifa wasiya ba. Don haka hadisi dai shine ya ci karo da aya kuma shi ke shafe ta. Sai magana akan Khadir wanda malam yayi, akira ba mu iya bi tanawul din wannan ababe cewa yana nan da ran shi da sauransu da menene, abubuwa ne wanda suke masu yawa. Don haka zan tsaya in ba babban malamin mu wuri dan ya tabbatar. Ina nabbahawa lokacin da sayyidina sahibul ma'ali yake magana, lokacin da ya zo ga cewa rabbir ji'uni, ya ce sai ka aza mutane da yawa ake nufi, kai kuma mutane mutum guda ake nufi. To ka san yanzu zamani muke na istiyadul akhta, istiyadul hafawat. Yanzu nan za wani zai fito ya ce malam ya ce ma Allah mutum, saboda ai wannan rabbi ya ce, sai ce irji'uni. To malam sai ya ce mutum guda ake nufi ba mutane da yawa ba, a'a abu guda ake nufi. Wannan na nabbaha ne saboda wanda zai kwashi maganar malam kai ya ce malam ya ce ma Allah mutum. Yanzu malam za ka zuba alkhairi mai yawa ka amfani al'umma, amma harfuwa guda ya tsiruna biha. Alkhairu yuhmasu bainahum wa tuqamu lis-sawati minbar. Ɗabi'an ƴan zamani kenan, in alkhairi suka gani kus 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 za su rinka yi tsakaninsu. Wa tuqamu lis-sawati minbar, in aka zo ga wani abu wanda yake na aibi sai an hau minbari a gaye shi. Amma in aka ji alheri su bi ba ma kajin abin da suke faɗa. Don haka Allah ya saka malamanmu da alkhairi, Allah Maɗaukakin sarki ya tsare su, ya ƙara masu tsawon rayuwa, ya ba su lafiya, ya agaza masu, ya sa mu yi ta amfanuwa da su. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.